A yunkurin kawo ƙarshen barace-barace da tallace-tallace wanda yara ke yi a wannan ƙasa tamu. Abin dai sai ƙara ta'azzara yake, duba da yadda wasu daga cikin malaman wannan ƙasa suka fito da wata hanya sabuwa ta samun kuɗi a hannun almajiran. Kamar yadda kuke gani a cikin wannan hoto mai motsi, yara ne suke yawo da alluna an zana zayyana a jiki, suna yawo titi-titi, lungu-lungu, sako-sako, wai suna neman taimakon sauka. Wannan abu ya zama sana'a ce ga wajen wasu malamai waɗanda zuciyoyinsu suka fara mutuwa a wannan sashi namu na wannan ƙasa, inda suke baza 'ya'yan mutane a kan titi domin nemo musu ɗan abin da za su saka a baka.
Daga wani gari aka kaka? Eh? Da ƙoshi? Me wannan a hannunka? Eh. Me ake yi da shi? Me ake bayarwa an gani? Eh? Sadaka? Kuɗi? In an ba ku kuɗin, wa kuke ba? Malam. Shi malam me yake yi da kuɗin? Tsamiya. Tsamiya yake siyowa da kuɗin? To yanzu nawa ake bayarwa? Nawa ake bayarwa? Murtala.
In aka ba da 10 ba za ku karɓa.
In aka ba da 10 ba za ku karɓa ba? Eh?
Kar dai ku manta, wannan shiri na zo muku daga wannan gidan talabijin mai albarka na Bahaushe TV 24. Sai abokanan aikinmu waɗanda suka taya mu haɗa wannan rahoto, Yusuf da Kin Sadi da kuma President Haidar. Ku biyo mu a cikin wannan talabijin namu na Bahaushe TV 24.